Kai ba ne ba.
Ado.
Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa.
Haba Ado. Ka zo nan kai tagumi tunda na kira ɗaya ga nan maganka ba na san kana nan wajen.
Allah bai kenan, ai ka ban dariya. Mutum mai iyali wanda ya fito bai bar komai a gida ba, ai tunani ya zama dole.
Haba Ado. Zo mu je kawai, yanzu ga wata mata ta zo ta sai kaya. An rasa wani zai ɗauki kayan.
Ranka daɗe.
Aiki? An zo a sai kaya a shagona ce bari zo in neme ka ka zo ka kai mata kaya. Zo mu je.
Tun safe dama da na zo ban samu aiki ba.
Kar ka damu, kai zo mu je.
A shagon ku ne aiki? Aka samu?
Ta sai kaya da yawa to kuma an rasa wani zai ɗauka mata kaya. In ba kai na samu ɗin ba ni ba zan iya kiran wani ba gaskiya.
Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya saka.
Yawwa, ga kayan. A'a ina zuwa, a'a ba ɗauka na kai ba.
Sannan to,
Ta je ya ta ɗebo wasu kayan ta haɗa.
okay.
Sai ka tattara ka kai mata mota.
Yanzu wannan kenan ba ɗauka za a ba, a jira sai an haɗa da wasu kenan.
Eh a ka bari za ta zo yanzu.
In jira kenan a nan?
Ka jira ka ɗauka. Za ta zo da wasu kayan ka haɗa.
To yalla bai, bari in jira.
Tun da shagon ɗin zuwa ɗebo a tamfofin can.
Amma yanzu za ta dawo dai yalla bai.
Yanzu nan za ta dawo. Ka jira ta.
Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya ya yi mana illa, Rabbi kai ke dafawa. Akwai Allah.
Akwai Allah.
Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Kar ka yo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa kai ramana in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa.
Akwai Allah.
Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba.
Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan ka ne, wata ran
Akwai Allah.
Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa.
Umma, duk inda zan je na je, amma shiru kake ji. A hanya ta dawa, na ƙara haɗuwa da wani bala'i. Wani mutumi ne ya dinga bina, yana gaya min wacewa duk sai ya ƙarar da ahalinmu. A yadda na gan shi a fusace, na san komai zai iya aikatawa. Shi ne ya dinga bina da gudu har ƙofar gidan nan. Shi ne kika gani a tsorace. Gani nake kamar zai shigo cikin gidan nan.
Amma ni kuma yanzu da na duba waje ban ga alamun wani yana binki ba. Anya kuwa ba wannan damuwar da muke ciki yasa kika fara wannan gane-ganen ba?
Haba Walida, wallahi da hankali na ba abin da ya same ni. Da gaske nake miki.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko ko da ikirarin wannan mutumin da yake mana mummunan.
Insha Allah Umma, babu abin da za su iya da mu. Domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ya ishe ni haka.
Ki ci baby.
Ya ishe ni.
Baby, kin tabbata?
My husband, tun daga office ba abin da kai. Kawai a zaune kake a nan kana tabbatarwa na ci na ƙoshi. Gaskiya na gode wa Allah da samun ka a matsayin mijina.
Kada ki haka, ko kusa kada ki gode mu. Abin da ya cancanta ne miki kenan.
Haka ne. Amma baka sani ba kowace mace take samun irin wannan kulawar da kake bani ba. Dole in gode maka.
Yes, of course, amma abin da nake so ki gane, kowane miji haka ya dace a ce yana kula da matarsa kamar yadda nake kula da ke, ko ma fiye da yadda nake yi.
Gaskiya ne, amma dai dole in gode maka. Saboda ba kowace mace take samun kwatankwacin kulawar da kake bani ba. Yanzu dai ka tashi mu je kai wanka ka huta.
Je to.
Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Kar ka yo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, Bani Adama ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas.
Ma abun nan da mamaki. A ce tun jiya har yanzu babu labari?
Wallahi Umma, ni wannan abun ya fara bani tsoro. Da me za mu ji? Da wannan masifar da muke ciki ko kuma da rikicewar Anta Asiya?
Haba Walida, ni fa da hankali na wallahi. Ki daina cewa na rikice.
Ni dai abin nan yana bani mamaki gaskiya. Allah dai ya sa lafiya. Ah, Amir. Me ya faru kake kuka?
Yunwa nake ji.
Haba Amir. Daina kuka kaji? Ka gan mu nan dukan mu ba mu ci abinci ba tun kokon safe. Ba wanda ya ci komai, amma in Allah yadda za mu ci abinci kaji ko? Shiru, daina kuka. Ya haƙuri.
A'a. Baby, irin wannan kallo haka ai tsoro nake ji kake gano muni na.
Muni kuma? Ai a halittarka gaba ɗaya ba wani abu mai kama da muni. Ko mahaukaci ne ya shafa, ba zai gano muni ba.
Ban yadda ba, wannan kawai kina faɗi dan dai ni naki ne. Na sani.
Wayo ciki na.
A'a. Lafiya? Lafiya?
Wayo.
Me yake damun ki ne bi? Sannan kin ji?
Amir, har yanzu wai kukan nan kake yi?
Ya tashi wallahi yunwa nake ji.
Shikenan. Kai shiru, bari in je wurin Umma a ɗakin karɓo maka abincin kaji?
To.
Ya ƙi yin bacci, gashi can sai kuka yake ta yi wai yunwa yake ji.
Umma, yanzu ya za mu yi da Amir? Kin san fa idan yana jin yunwa ba zai iya yin bacci ba.
Kuna ji ko? Tashi ku je ku lallaɓa shi. Ku ce mishi za a ɗora abinci yanzu. Ke kuma Walida sai ki lallaɓa ki shigo da shi ciki. Samu mu lallaɓa shi ya bacci, kin ji?
Wata rana kuma ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan ka.
Wayo ciki na.
Inna lillahi. To ki tashi mu tafi asibiti mana.
Wayo Allah.
Ki daure daure tashi mu je asibiti.
Ina da magani a ɗaki.
Me yasa kike faɗan haka kullum, haka kike faɗin baki da lafiya? Me yasa kike hakan an ce a je asibiti? A'a. Ba zai yiwu ba wallahi. Hello? Sorry, sorry, you be alright, kin ji? Be alright. Hello?
Wayo zan mutu wayo.
Hello? Sannu kin ji? Be alright, dear. Yayi sannu kin ji?
Yawa Amir, Walida, kama shi ku shiga ɗaki. Bari in ɗora mana abincin ko? Ka bi Walida ku zauna a ɗaki, ni bari in ɗora abincin.
Akwai Allah, komai akwai Allah ciki. Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki. San zuciya ya yi mana illa, Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa. Wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, bakin ciki ya
Umma, don Allah ki haƙuri ki rage kukan nan ki daina. Allah zai mana maganin wannan matsalar da muke ciki.
gurɓace.
Umma ki shiru. Akwai Allah, kuma na san insha Allah shi zai mana maganin matsalar da muke ciki.
Hakika ni kuwa na san cewa akwai Allah. Amma wannan kukan da kuka ga ina yi, ina yi ne kawai don zuciyata ta yi sanyi. Kwana 2 kenan yau, babu labari.
Allah shi ne masanin abin da yake fili da na ɓoye, kuma ya fi mu sanin halin da muke ciki, kuma shi ne zai fitar da mu.
Asiya.
Na'am Umma.
Je ki ɗau gyalenki, ki je gidan Ma'u mai koko. Ki ce don Allah ta ƙara mana koko ko na ₦90 ne bashi. Za mu haɗa da kuɗin jiya mu bata, kin ji?
Wata rana kwamo ne, wata ran ba mu ba ne ba.
Sallama ake yi. Ki sauri ki je ki ga waye ke sallama.
Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta.
Sannu.
Yawwa, nan ne gidan Ado mai dako?
Eh, nan ne. Amma lafiya?
Lafiya lau. Yana gurinmu ne a police station. So idan kuna buƙatar ganin sa, za ku iya ziyartar mu.
Police station?
Police station.
Malam, me babana ya muku kuka riƙe shi?
Ba wani abu yayi ba, idan kun zo police station za ku ji.
Kamar yaya? Ya za ku kama min baba ku rufe ku ce min wai Umma, ashe duk neman baba da muke muna ta bulayin neman shi, ashe yana hannun 'yan sandan nan sun riƙe shi.
Bawan Allah, me ya muku kuka tsare shi?
Hajiya, ba wani abu yayi ba, idan kun zo police station za ku ji duk abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai Allah. Wata rana kuma
Haba baby na, ki kwantar da hankalinki. Ai tun da na gaya miki ba abin da zai hana kuɗinki ba za su fito ba. Ba dole lallaɓa ki ba. Ai dole lallaɓa ki kamar ƙwai, kamar ɗanyen ƙwai. Kwantar da hankalinki. Ina ofis. Wallahi, kuma da zaki zo gaskiya ni da kin taimaka min wallahi. Yawwa. To sai kin zo. My love, I love you too. Kai.
Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa. Damuwa ta yi tokarewa, komai ya yo tsayawa.
Asiya, ina ganin ku zauna a gida.
Ke Walida, ki je ki karɓo muku koko. Sai ku kurɓa, ni zan je wurin baban naku.
A'a, Umma, ki je ke kaɗai kuma? Ai ki jira na je na karɓo kokon. In ya so duk mu kurɓa, sai mu je mu ga halin da baba yake ciki.
Walida, ba zan iya cin komai ba. Babanku yana cikin wannan halin, wani irin abinci zan iya ci? Ku dai ku karɓo ku samu ku kurɓa da ga ɗan uwanku na a ɗaki yana bacci. Ni zan je.
Umma, da kin yi haƙuri mu bi ki, saboda ni ma wallahi ina so in ga baban, ga halin da yake ciki yanzu.
Umma, dan Allah ki amince mana mu bi ki, mu je mu ga halin da baba yake ciki.
To yanzu idan kun bi ni, gidan fa babu kowa. Wa za a bari a gidan? Ga ɗan uwanku yana bacci.
Damuwa ta yi tokarewa, komai yayo tsayawa.
Umma, dan Allah.
Dan Allah ki amince mu bi ki.
Akwai Allah, Allah yana nan. Akwai Allah, komai akwai Allah.
Amir, ka tashi?
Duniya ta ɗau rikici, mataimakon juna a ciki.
Wa alaikum salam.
Zuciya yayi mana illa.
Morning, sir. Morning. Michael.
Yes, sir.
Waya Sadi bai dawo daga inda aka aike shi ba ne gidan wannan dan dakon?
Allah ya taimake ka, bai dawo ba.
Wai ku ba ku tambaye shi ya kun samu wani bayani daga wajen shi ba ne?
An kai daɗe, har yanzu babu wani bayani.
Michael, kuna jira sai ya ga dama zai muku bayani? Kai ba za ka tuhumar yadda za mu samu bayanai a hannunsa ba?
Allah ya taimake ka, ka san mutanen yanzu ne sai a hankali.
Ba Michael. Sai ka ce yaron ɗan sanda? Hanyoyin da za ka tuhume shi ya baka bayanin da ya kamata ya maka, ni zan koya ma? Ya kamata ku bi duk hanyar da za ku bi ya muku bayanin da zai muku. Michael, wannan aikin kuna ɗaukan shi fa ƙaramin aiki, ba fa ƙaramin kes ba ne ba fa. Dan ba wanda zai taɓa fa sha'awa in bari, ina gaya maka. Yanzu ya kuke ciki da shi? Idan shi Sadin ya dawo, ka gaya mai ina son ganin shi.
Okay, sir.
Ka fa gaya mai ina son ganin shi.
Ba matsala, sir. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙaro kwaɗo.
A shi da amfani irin wannan. Ba zan bar wannan kes ɗin ba. Ina lallaɓa yarinya wani ɗan iska kawai ya zo ya tayar mata da hankali. Me amfanin kakina?
Shikenan. Tun daga ɗan uwan naku ma ya taso. Dama saboda shi ne ba na son ku tafi. Sai mu tafi gaba ɗaya. Amma mu fara biya ta gidan Ma'u mai koko, sai ku ɗan sha abin da ya sawwaka, sai mu tafi.
Umma, me yasa sai mun je? Mu tafi gurin baban kawai, in mun dawo sai mu sha kuka.
Haba Asiya, kin manta cewa jiya da daddare da ƙyar muka lallaɓa Amir yayi bacci bai ci komai ba fa. Kuma yanzu mu sake tafiya ba mu san sanda za mu dawo ba. In ku manya ne, ai shi yaro ne. Dan ma yana da haƙuri. Tashi mu je.
Wata rana kuma ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba.
Gaskiyar magana, abin da yake damun Hajiya Binta yana buƙatar ku je asibiti a mata gwaje-gwaje. Ni tafiya ta kama ni, zan je Bauchi, amma gobe zan dawo insha Allah.
Okay.
Wannan ita ce takardar gwaje-gwaje da za a yi mata. Sai ku je asibiti na a yi mata duk gwajin da ya kamata. Duk na rubuta irin gwajin da ya kamata a yi mata. In ya so idan na dawo sai ku kawo min takardar, sai mu ga me ya kamata a yi. Wannan shine ina ga abin da ya kamata ne.
Ba matsala, dakta. Insha Allah za a yi abin da ka ce a yi Allah da na gode.
To Hajiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gode.
Madalla, madalla. To Allah ya ƙara sauƙi.
To a sauka lafiya.
Madalla, madalla.
Na gode.
Aha.
Wayo Allah na, wayo Allah.
Get up, my friend. Kai bawan Allah. Kamar su. Kalle ni nan. Bawan Allah. In za ka su maka farfado, ba za mu taɓa daina dukanka ba sai ka gaya mana gaskiya.
Kaga malam, ka taimaki kanka, ka taimake mu, ka gaya mana gaskiya. Idan kuma ba haka ba za mu daina tambayar ka ba.
Me kuke so? Na ba da. Ni ba ɓarawo ba. Na gaya muku ni ba ɓarawo. Ni ba ɓarawo ba ne. A kan me zan amsa cewa ni ɓarawo ne bayan ban yi sata? Ku tausaya mu, ku dubi girman Allah, ni ba ɓarawo ba ne. Dan Allah, dan Allah.
Wannan ƙarya ƙarya kake.
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokwanto, to gaba da aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yanka wuka yake.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya, wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap jam, ai uban kuturu yayi kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata. Wane mutum, Allah ya ba da haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa, to lallai ka ɗauka zai yi. Babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya.
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa?
Dan ni alƙawarin da na yau kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne, matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumurmura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka, to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajen ka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Ku danna subscribing, ku danna mana ƙararrawa a Hausa Series 24 zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya.
Ƙuruciya.
Wai baby na, kin shigo ofis ranki a ɓace. Abin da baki saba ba, me yake faruwa ne?
Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Wai yanzu a ce kamar ni ina budurwar DPO, wai a ce ka kasa kwatan min haƙina? To wallahi idan baka ɗauka mataki akan abin da yake faruwan nan ba, ba za ka sake kira na in ɗauka ba.
A'a, baby na, kake min haka, kar ki min haka. Ke kin san a tsaye nake akan wannan abin naki, amma dole ne duk hanyar da zan bi in kwato miki yancin ki riƙa taka tsantsan saboda kada doka ni ma ta yi aiki a kaina. Yanzu duk ki aje wannan, ki kwantar da hankalinki. Ya labarin fitar tamun anjima da daddare?
Fita. Ai wallahi bari ka jin gaya maka, idan har wani baka ɗauka mataki akan wannan abin da yake faruwa ba, sai na yanke alaƙar da take tsakanina da kai.
Kai, ni ko ba na son kike wannan katobarar zancen. Za ki sa ciwon zuciya ya kama ni ba. Ga cingam tauna.
Akwai Allah.
Baban Asiya, ne ka zama haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Boss! Kai, hayane me kuke yi? Ke ba a gaya miki cewar mijinki barawo ba ne ba? Daga yarinya ya ta bashi aiki ya ɗauke mata kuɗi daga yin dako har naira 25,000 saboda ɗan iska ne. Muna ta ƙoƙari akan ku, amma in iska da kun ga tirin aljihun mutum sai kun san da kuka zari kuɗi a nasa. Kai, idan sun zo da kuɗin nan, ga ta nan ku bata kuɗin ta ku sallami kes nan. Idan kuma babu kuɗi, ku mai da shi inda yake aje. Ke hajiya, za mu aje mijinki. Idan babu kuɗin nan za mu tura shi kotu. Wannan akan kuɗin nan ba abin da zai hana shi ba zai je gidan gyaran hali ba. Zan je headquarter, an kira ni.
Okay sir.
Eh? Sai na dawo. Ke sun baki tafi.
Ai wallahi ko kukan jini za ku yi a gurin nan babu inda zai je har sai ya biya ni kuɗi na.
Ke ko yarinya, dan Allah mai bawan Allah nan ya miki kika jefa shi a cikin bala'i?
Antina, dan girman Allah, ki haƙuri ki sa a saki babanmu. Wallahi babanmu ba barawo ba ne ba.
Ai wallahi in kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi. Babu inda zai je.
Asiya, ku kwantar da hankalinku. Babanku ba ɓarawo ba ne. Babu jinin sata a jikina. Ƙaddara takan hau kowa. Insha Allah sai ya yi mana. Ku daina kuka. Kun ji ko?
Kin gane? Ku yi haƙuri ku je gida. In kun zo da kuɗin za a sake shi. Kina ji?
Ku je, Allah zai fitar da mu. Allah zai kawo mana mafita. Akwai Allah, ku je. Amma walida, ku je Asiya, ku je. Ku je, ku je, ja ɗaya biyu su ku tafi, ku koma gida. Ku koma gida.
Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa kai ramana yin jalla, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba. Akwai Allah. Akwai Allah.
Tun da muke da ke a gidan nan, ko a dangin babanmu, Dan Allah ki haƙuri ki gaya mana inda dangin babanmu suke ko danginki. Mu je mu nemi taimako a gurin su, wataƙila su su taimaka mana.
Ni ma abin da nake so na tambaya kenan kika riga ni. Don Allah Umma ki gaya mana mu je mu same su.
Sanin asali na babu wani amfani da zai muku. Har kun tuna min da abin da na manta da shi a rayuwata. Da za ku yi wa kanku adalci. Da kun bar wannan maganar. Domin baƙin cikin da yake cikinta ya fi halin da muke ciki a yanzu.
To amma Umma me yasa za ki?
Ku tambayi duk abin da kuke so ku tambaye ni. Amma ban da abin da ya shafi asalina.
Shikenan Umma, insha Allah ba za mu ƙara tambaye ki ba idan har hakan zai sa ki dawwama cikin farin ciki.
Yanzu dai ba wannan ba. Ya kamata mu yi magana akan inda za mu je mu samu kuɗaɗen da za mu yo belin baba a gurin 'yan sandan nan. Wallahi Umma na fara jin yunwa. Yunwan da nake ji na tabbata ba za ta bar ni na je ko ina ba.
Walida kenan. Ni ma da kika ganin nan ɗin nan yunwan nan nake ji. Ɗan kunun da muka sha ma da safe tun ina jin shi a cikina yanzu na daina jin komai.
Ni ma dai yunwan nake ji. Amma akwai Allah. Kuma bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abinci ba. Ya haƙuri. Wa alaikum assalam.
Umma ina yini?
Lafiya lau Maimuna.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Gashi abinci da aka ce kawo.
To, Maimuna kullum dai ba kwa gajiya?
Wallahi ba komai.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a
My wife, baby. Ki sauri ki zo mu tafi asibitin nan kan mu makara mana.
Ai na shirya. Baby irin wannan kyau haka?
Gaskiya ba dan ne za a fita ba da sai in ce akwai wata a ƙasa.
Kar ki damu, wannan kwalliya ai dan ke na yi ta.
Anya kuwa an ce fa duk maza suna kwalliya ne saboda 'yan mata.
Of course yes, na yarda da ki. Na yarda cewa samari suna kwalliya don su burge 'yan matansu. Haka zalika masu aure suna kwalliya don su burge matayensu, kamar yadda ni nake kwalliya domin in burge ki masoyiyata.
Ina wuni Anti Maimuna?
Wallahi lafiya ƙalau Walida.
Umma a zuba mun, ni yunwa nake ji.
To ka ga auta, zo mu je ciki sai mu ci abincin ko?
Kai kin. Na godiya kuma Asiya.
Allah da kanshi ma in ya maka abu yana so ka gode mai, ballantana ɗan adam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Kin ga kenan godiya tana ɗaya daga cikin halayen mutanen kirki.
Iyali. Ai ke ba a ka da ke wajen zance. Kin ga ni bari in koma. Umma, ni zan tafi. Ta ce na koma da wuri za ta aike ni.
To Maimuna mun gode kin ji? Ki gaida maman naki, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Sai an jima.
Allah ya saka, mun gode sosai.
Gaskiya ne.
Kuma ina godiya da wannan karamci naka da irin wannan kwalliya da ake min ba dare ba rana.
Na yarda da maganarki, amma kin san me? Ba ni kaɗai nake kwalliya a gidan nan ba. Ke ma in kika dube ki ai kin haɗu ta ko'ina, san kowa kin wanda ya rasa. Shine dalilin da yasa nake alfahari da ke masoyiyata.
To na ji, amma dai yanzu mu tashi mu tafi don in na biye maka kwana za mu yi a nan muna surutu.
Wallahi tallahi ko. Don't mind me, mu je.
Akwai Allah.
Umma, kin ga ikon Allah. Muna jajen abinci sai ga shi Allah ya ba mu.
Haka ikon Allah yake ai. To ai gwara walidan ta kawo mana abincin mu ci kuma mu san meye abu na gaba da za mu yi ko? Yaya?
Umma, kin dai ga yaron nan zai hana ni cin abincin?
To banda abinki walida, yaushe rabarsa da gaiwar wadataccen abinci irin wannan.
Kaga Amir, kawo mu ci gaba ɗaya sai mu tashi mu fita ko? Kawo.
Yanzu oga ya ce mu nemi mafita. Ya kake gani kenan?
Oga, ai aikin yanzu yana gare ka. Kai kaɗai kake da ƙurar da zaka iya nazarin yadda za mu samu mafita. Yawwa.
Akwai Allah. Wata rana kuma ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai.
Kai, wato ni abin da yake ban mamaki, matar gidan nan ba ta ganin kowa da mutunci. Haka take mutane kallon takama da ƙasaita. Kuma wallahi Alhaji ma na san ima banza ta ɗauke shi. Da hi da banza dama holoko ne in hawa faka za ka kana tafiya. Yana wani zangui zangui ba abin da yake he abin da ta ce. Sai mutum ba shi da wani. Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Kaga ka in kaga wata za ga zara Allah ƙara lafiya hajiya.
Cikin surutu buɗe mana gate da Allah sauri miki.
An gama Alhaji.
Akwai Allah. Wata rana kuma ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba.
Kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa muna yin jalla, wani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa.
To,
Damuwa ta yi
yanzu dai tunda Allah ya sa an samu abin da aka ɗan kai baki, hankalin kowa ya dawo jikin shi. Ya kamata kuma mu je police station ɗin nan wurin babanku. Mu gaya musu cewa ba mu da yanda za mu yi mu samu kuɗin nan. Kuma mu ji me za su ce.
To, mu da ma ai ba mu ga ta zama ba. Mu tashi mu tafi.
Ku ɗauko gyalen ku mu tafi. Ajiye bal ɗin ko da ita za ka fita.
Dafawa, Rabu kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai na ya rushe, tunani ya gurɓace. Amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Oga, wai yanzu abin da ya faru kenan? Kai, gaskiya gaskiya Oga Michael, gaskiya wallahi akwai babban matsala.
Sannun ku da aiki.
Sannun ku da zuwa Hajiya.
Yallaɓai, dama zuwa muka yi mu gaya muku cewa wallahi mun kasa samo kuɗin nan da ake buƙata. Ku taimaka ku ba mu belin shi don Allah.
Hajiya, ki yi haƙuri. Mu ba mu da hurumin da za mu ba da shi. Ki yi haƙuri ku je ku samo kuɗin nan. Idan kun samo kuɗin sannan za mu iya sakin sa. Saboda ba haƙura za ta yi ba wannan matar gaskiya.
Ni zan taimake su.
Yawwa.
Hajiya, ku je duk abin da Allah ya hore ku nemo ku kawo.
Na.
Zan yi releasing ɗin shi.
Duk abin da aka samu, insha Allah za mu nemo ko yaya ne.
Haka ne.
Mun gode. Ku mu je.
Yallaɓai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu matsala.
Mun gode.
Mun gode. Mun gode, ku mu je.
Ba taimakon juna a ciki.
Haba uga. Ya za ka ce musu haka? Bayan kuma ka san mutumin nan ya mutu. Yanzu suka ka dawo ya zami?
Na san fa abin da nake yi, kuma da sannu zan ɗora ka akan hanya.
Ok.
To ni yanzu ina za mu samu waɗannan kuɗin da ake nema?
Kuma Umma, abin tunanin ma shine nawa za mu ba su, a ina za mu samu, duk ba mu sani ba.
Ina ganin ko 1,000 muka ba su ai yayi ko?
1,000 Umma? Taɓi. Ai mafi ƙanƙanta abin da za a ce mun kai musu kamar 10,000 ko?
10,000? Ina za mu samu 10,000? Ni yaushe rabona ma da ganin 10,000 a hannuna.
Umma, ku je gida kawai, ni na zo daga baya.
Ina za ki je?
Zan je gidan su Balaraba ne. Na ga abin da mahaifinta zai iya taimaka mana da shi.
To, amma kar ki daɗe kin ji? To. Da wuri mu je gida.
Sai kin dawo.
Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wallahi Umma, na je can ma sun ce mun ba can ta je ba.
Ba ta je ba dai. To ina wannan yarinyar ta tafi? Ha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Komai akwai Allah a ciki.
Ke Walida, ina kika je? Na je gidansu ma sun ce ba can kika je ba.
Wallahi na canza shawara ne. Ban je gidan su Balaraban ba, sai na wuce gidan su Maimuna. Na ce su ara mana 7,000 zan dawo da shi. Shi ne na karɓo.
To amma wannan jan kafar da kika shigo kina yi fa kaman wacce ta zagaye garin nan a kafa. Me ya samu kafar?
Umma gashi, ku je police station ɗin. Ni zan shiga ciki ne, wallahi na gaji sosai.
Umma, ki karɓa mu tafi mu je police station ɗin, ba ma zauna ba ai.
Da komin gyale na mu tafi.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba.
Hajiya, ga kuɗi sun cika 7,000 daidai. Abin da nake so da ku, ku tafi gida. An jima kaɗan zai biyo ku. Za mu yi releasing ɗin shi.
To shi kenan. In je gidan ko? Mun gode.
Ok. An jima kaɗan zai zo.
Akwai Allah.
Ina kasa gano wannan al'amari. Mutanen nan sun ce mu taho gida, babanku zai taho da kanshi. Gashi har dare yayi bai zo ba. Anya kuwa ba wani abu a cikin wannan al'amarin?
Ni ma dai Umma, abin nan ya fara bani tsoro. Dare ƙara yake har yanzu shiru.
Anya ko Umma mutanen nan za su ba da belin baba? Abun fa akwai mamaki. Ki duba ki ga har yanzu bai dawo ba.
Ni ma fa na fara tantama. Saboda ɗazu da muka je police station ɗin nan, na ga kamar yanayin su ya canja. Anya ba abin da suke shiryawa akan mu, Umma?
To koma dai menene? Allah ya fi su. Insha Allahu shine zai mana maganin komai.
Umma, ji nake kamar ana sallama.
Ni ma na ji motsi. Bari in je in gano.
A'a Umma, ba ke za ki je ba. Bari ni in je in duba.
Ki yi a hankali fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da muka je police station aka ce mu dawo gida zai zo da kafan shi. Ya zan ga mutum a kwance babu numfashi.
Hajiya, sai haƙuri. Sai haƙuri. Bayan kun zo police station kun tafi, mijinki ya kamu da matsananciyar rashin lafiya. Muka kai shi asibiti, daga can Allah ya masa cika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ga wannan certificate ɗin report ɗin mutuwansa ne.
Ba kuka ya kamata ku yi masa ba, addu'a ya kamata ku yi masa, sai haƙuri.
Dan mun rasa shi.
Officers, mu je.
Salamu alaikum.
An baki.
Ni bari a in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau Baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi mu alƙawarin auren Anas.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye bane? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganan zuwa wajen likitan mu gabaki ɗaya.
Gaskiya mata ba su da tabbas. A zatona duk halin da zaka shiga, Farida za ta iya jurewa.
Dakata Sadiq, na rantse da Allah duk ranar da na sake na yi ido biyu da wata yarinya tana bibiyar ka, sai na ci mutuncinta, sai na wulaƙanta ta.
Ke, da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata huɗu a rayuwa ba?
Ɗakin aure. Sabon shiri ne da kamfanin Kadami Hausa TV ya saka kawo muku domin wanzan muku da yadda cin amana take tafiya a cikin aure.
Da fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka.
Eh, na kai su gaba ɗaya.
Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa?
Haba Amina, ₦600 ne fa kacal, ba ma su isa ma ladan wahalar da
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba su tuwa a kaina.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Kai kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san babu baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zuwa muku. Ɗakin aure.